Ki sarauniya, ki ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci wanda yake mallaki ne ga Aisha Alto. Yanzu ko za mu ci gaba. Ta faɗa kai tsaye da sa kai cikin ƙwarin gwiwa ta shiga cikin gidan, yayin da kuma Faɗuwa da Hajiya Labiba su ma suka rufa mata baya cikin sanyin jiki suka doshi cikin gidan. Ba su raina kansu ba sai da suka tsinci kansa a ɗan tsukakken ƙazantaccen tsakar gidan, inda ga baki ɗaya ko ina ya rakwance me da kwatami, ga wani ɗoyin banɗaki da ke tasowa a tsakar gidan yana yi maka sallama. Ja da baya da sauri mama ta yi ta tsaya tana zaro idanu kafin ta fara bin tsakar gidan da wani ƙazantaccen kallo, kallon ƙyama da ƙyanƙyami. Bayan ta toshe hancinta ta ce, kutumar ubancan nan kai ya sa. Wai me suke nufi da mu ne mutanen nan? Mama ta faɗa tare da juyawa da sauri ta fita waje. Can sai ga su ita da Baba Salahu sun shigo. Kamar kuwa dama jira mama take yi su shigo. Nan ta rufe shi da masifa, inda take shiga ba ta nan take fita ba, sai faman zuba masa ruwan bala'i take yi tana cewa ya kira mata Alhaji Zailanin ya zo wajenta. Wannan wani irin tsabar wulakanci ne da iskanci da rainin hankali. Ta yaya zai kawo su wannan rubabban gidan a ce nan ne yarta za ta zauna kuma ta rayu a ciki? Wallahi bai isa ba, ba za ta taɓa sabuwa ba. Sai dai idan ya sakar mata ya, amma wannan gidan kam ko minti 30 yarta ba za ta yi a cikinsa ba. Maza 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 ka kira shi ya zo ya sallame ta, an fasa auren tun da abin nasu duk rainin wayo ne da rainin hankali. Wallahi yau sai ya sakar min yata, ba za ta yarda ta zauna a nan gidan ba. Don ubansa ka kira shi ya zo ya sake ta. Mama ta kare maganar har da zagi. Shi dai tun da ta fara faɗan bai tanka mata ba, hasali ma sun koyar da kansa ƙasa ya kawai yana sauraron ta sai da ta yi faɗan ta gama tsaf, sannan ya fito da wayar sakiran Nokia mai tocila ya danna wata lamba kafin ya ƙara wayar a kunnensa. Cikin lokaci kaɗan kuwa ka ɗaga kiran yayin da ya yi sallama kafin ya ɗora da faɗin, mun zo gidan amma mama ta ce ba za ta zauna ba, sai dai idan in kira ka ka zo ka sake ta su koma gida. Ka sake mama ta yi tana sauraron sa, amma duk ba su ji mai ake cewa daga ɗaya ɓangaren ba, sai dai kawai gani suka yi ya sauke wayar daga kunnensa yana faɗin to shikenan sai ka ƙara so ɗin, ya faɗa tare da kashe wayar ya mayar cikin aljihunsa yana kallon mama da Faɗuwa da Hajiya Labiba da suka yi mai ca da idanu suna kallonsa. Tsaki mama ta saki cikin takaici kafin ta ce, ni wallahi san ban yarda nan ne gidansa ba. Domin bata yadda za a iya danganta Alhaji Zailani da wannan matsiyacin gidan ba, sai dai inda wata a ƙasa. Hajiya Labiba ta rausa yadda kai tana faɗin, ki yi haƙuri mama, mu jira har ya ƙara so ɗin sai mu ji dalilin sa na yin haka. Wani wawan tsaki mama ta ja kafin ta ce, mu ma muna nan muna jiran isowar tasa. Ai ya zo a yi wacce za a yi, in ya so a yi ta ta ƙare. Hajiya Labiba ta ce, a dai yi haƙuri mama, abu komai a hankali. Dan takaici mama bata ƙara magana bata koma gefe ta jingina da jikin bango tana sauke numfashi. Ita ko Faɗuwa dama duk maganganun da suke tana jin su ne kawai, amma ba ta da lokaci ballantana ta tanka musu, saboda a ganin ta ita damuwar da take ciki ga baki ɗaya ta fiye wannan shirman surutun nasu na banza da na hofi, ballantana har su samu amsa daga gare ta. Suna nan tsaye cirko cirko a tsakar gidan, kowa yana sakawa da kwancewa. Faɗuwa dai na tsaye da tunani barkatai a ranta da ya cunkushe mata zuciya, domin a yanzu ta fara ɗiga ayar tambaya akan Alhaji Zailani da dalilinsa na sawa a kawo ta nan gidan, sai dai kuma ba ta fatan abin da zuciya take zarginta ya tabbatar mata da shi ya zama gaskiya. Suna nan tsaye kuwa sai ga Alhaji Zailani ya shigo gidan faran faran yana tattare da babbar rigar shaddarsa ta ɗaurin aure. Ganinsa ne ya sa mama matsuwa da hanzari tana washe masa baki tana faɗin, yauwa gwara da ka ƙaraso da kanka Alhaji. Kaga wannan matsiyacin gidan direban naka ya kawo mu, wai ya zube mu, wai nan ne kace Faɗuwa za ta zauna. Kuma an ce ba wancan gidan da 'yan uwana suka je suka gani bane, shine abin ya ba mu mamaki. Na ce a kira ka ka zo saboda in san dalilin ka na yin hakan. Ni dai na san gidan da ka gina wa Faɗuwa ba nan bane ba, shine ya ɗauko mu ya kawo mu nan. Wani kallo Alhaji Zailani ya watsa mata kafin ya ce, ita Faduwan ta fi ƙarfin zama a wannan gidan ne kike magana ko me? Ya faɗa kai tsaye yana watsa mata wani kallon ƙasƙanci.
Kallon da ya sa mama saurin matsawa gefe tana kallonsa. Zaro idanuwa mama ta yi cike da tsoro kafin ta ce, amma baka ga yanayin gidan ba ne? Ai kai ma kanka ka san babu ta yanda za a yi Faɗuwa da ta saba da rayuwar jin daɗi ta zauna da irin wannan matsiyacin gidan, balle har ta iya yin wata rayuwa a cikinsa. Cikin matsanancin ɓata rai Alhaji Zailani ya kalli mama kafin ya ce, dama gidan uban ita Faɗuwa ɗin ya fi wannan, amma har ta iya rayuwa a cikinsa na tsawon shekaru. Sai wannan ɗin ne saboda tsabar rainin wayo da rainin hankali zaki ce ba za ta iya rayuwa a cikinsa ba? Dama gidan uban nata ya fi nawa ne da har kike faɗin hakan? Ya faɗa cikin tsawa yana tsare ta da idanuwa cike da rashin kunya. Wani irin rawa da karkarwa jikin Faɗuwa da mama ya ɗauka lokaci ɗaya yayin da suke kallon sa, fuskokinsu ɗauke da tsananin mamaki da al'ajabin yanayinsa. Ganin irin kallon da yake masu ne ya sa shi ƙara tamke fuska. Kafin kuma cikin tsantsan rashin mutunci da rashin kunya ya ce, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Wannan gidan da kike gani shine asalin gidan da Faɗuwa yarki za ta zauna a cikinsa, kuma zama na har abada, domin aure na da ita babu saki, babu yaji, kuma banda wannan gidan bani da wani gida da ya kai min shi, ballantana har ya fi shi a gurina. Saboda haka ku kama hanya ku fita ku bar min gidana tun kafin in fito miki da ainihin ya'una, sannan nuna miki asalin kalata a fili, domin ni ɗin nan da kike gani kallon kitse kike yi wa rogo, ko in ce kuna yi min kallon biri ne ina muku na ayaba. Dan ni ɗin nan da kike gani cikakken ɗan jagaliya ne ni na bugawa a jarida. Ki je kuma ki tambaya duk wanda za ki tambaya tun daga kan farkon unguwar nan har zuwa ƙarshen ta. Ki ce musu wane ne ya Umar Kifi, daga yaro har babba babu wanda bai san ni ba, ya san tarihi na. Kuma babu wanda ba zai iya gaya miki asalin wane ne ni ba. Saboda haka sahunki allikafa ki fitar min daga gida. Amarya dai tawa ce, tunda na biya sadaki an ɗaura mana aure ni da ita, shaidu sun shaida, kuma kin kawo ta gidan mijinta. Saboda haka ga hanya fita ku kama gabanku. Kuma daga yau kar ki sake in ganin kafar ki kowaye daga cikin ku ya zo min gidana, domin ni jajirtaccen namiji ne. Don haka ba zan ɗauki irin iskanci da wulakancin da kuka dinga yi wa wancan mijin nata na farko ba da kuka raina. Ni ɗin nan na ishe ku riga da wando, har da yar ciki ma wallahi tallahi. Saboda haka ga hanya nan maza maza ku fice min daga cikin gidana, kowace ta kama gabanta. Ya karasa maganar cikin tsawa da harguwa kamar zai kai wa mama duka. Daga mama har Faɗuwa da Hajiya Labiba kuwa ga baki ɗaya jikin su rawa ya ɗauka kafin mama ta iya ƙarfin halin buɗe baki cikin tsananin faɗuwar gaba da tsoro ta ce. Wannan irin magana ne wannan Alhaji, a maimakon mu ga ɗorewar daɗi da farin ciki kamar yadda aka faro mana, sai kuma kwatsam rana ɗaya yau ka canza mana ga baki ɗaya kamar baka san mu ba. Watsa mata harara yayi kafin ya ce, da wa kuke tunanin ɗorewar daɗi da farin cikin a tare da shi? Kin ko san ma da wa kike magana ma kuwa? Kai ga dukkan alamu dai har yanzu baki fahimci inda magana ta ta dosa ba, amma bari in yi miki gwari-gwari saboda kar in baki a duhu. Ya faɗa lokaci ɗaya yana sakin wani munafukin murmushi kafin ya ɗora da faɗin, ni ɗin nan da kike gani na ban je neman auren ƴarki dan ina son ta ko domin tana burge ni ba. Hasali ma na je neman ta ne domin in bata shawara, sannan in nusar da ita illar abubuwan da take yi wanda har ya jawo mata rashin samun kwanciyar hankali a gidan mijinta. Sannan kuma cikin hikima da ganar da ita babban kuskuren da ta tafka a rayuwarta na rayuwa da mijin da ta yi, amma sai me, tun a zuwan farko da na yi gidanki na fahimci maganar mutanen unguwar da ke faɗa a kanku ke da ita na tsantsar kwaɗayi da son abin duniyar ku da rashin wadatar zuciya. Gaskiya ne, wanda hakan ya sa na sake komawa na yo sabon shiri kafin na sake dawowa da ƙarfina da nufin siya zuciyarki da tata ga baki ɗaya. Kuma sai gashi ban sha wata wahala ba, domin dukkan ku kun kasance masu kwaɗayi da son abin duniya na masifa. Shi yasa a ranar farko na ƙara fahimtar na gano inda kuka dosa da yanayin ki baki ɗaya, wanda ni kuma hakan yasa na ƙara zage damtse na shiga na fita na aro duk wani abu da na san zai ƙara dilmiyar da ku har ku shagala da son gano ko ni ɗin wane ne, na gama siya zuciyarku da bakunanku da abu mafi soyuwa a gare ku wato kuɗi. Saboda na san idan na je gidanku a yadda nake ba ni da komai, da wuya ki saurare ni saboda dogon burin da kuka ɗauka kuka ɗora wa kanku ke da mahaifiyarki. Hakan yasa na je na yo aran haɗaɗɗiyar mota da kuɗaɗe masu yawa, na zo har ƙofar gidanku na aiko aka yi min sallama da ke, sannan na ce ki yi min iso in je zan shiga in gaida mahaifiyarki. Ya faɗa yana sakin wani murmushi kafin ya ci gaba da faɗin, na yi mamaki sosai Da na ga irin tarbar da na samu a gurin mahaifiyarki, domin ko kaɗan bata tambaye ni waye ni da sana'ata ba. Kawai ina zube mata kuɗi, ta haurawar jiki tana yaƙe. Tun daga nan na ƙara tabbatar da kuɗin ko su wane ne. Daga nan na dinga ƙoƙarin son in ga na burge ki, wanda hakan ya sa kina gaya min kina son waya, na je na kai tsaye na aro waya mai tsada a gurin wani na kawo miki, wanda kuma a ranar na haɗu da mahaifinki mutumin kirki, ya tambaye ni waye ne, sannan menene sana'ata. Duk na faɗa masa gaskiya cewa ni mai cin kasuwar ƙauye ne, inda nake siyo dabbobi da kayan miya ina siyarwa, sannan ina soya kifi a bakin titin layin mu. Ban ɓoye mai komai ba saboda na fahimci shi mutumin arziki ne. Duk a tunanina mahaifinki ba zai yarda in aure ki ba. Sai gashi kai tsaye ya ce in turo magabata na tsaye da magana. Ban taɓa zaton zan same ki cikin sauƙi haka ba. Shi yasa tun da aka ɗaura aure na da ke yau nake cikin tsantsan farin ciki, duk da yake babu mutum ko ɗaya a cikin dangina da iyalaina ya san cewa na ƙara wani aure a birni, domin ban sanar da su komai ba, amma duk da haka ina cikin matuƙar farin ciki da jin daɗi sosai. Ya ƙara faɗar maganar yana murmushi mai cike da tarin ma'anoni da yawa. Faduwa kuwa tunda ya fara magana jikinta ya ɗauki wata matsananciyar karkarwa, tashin hankali da ɗimuwa. Lokaci guda kunnuwanta suka daina jiye mata sautin muryarsa. Sai shu kawai suka ji jiri ya ɗauke ta kamar ba da gaske ba, haka take jin magana. Da ƙarfi ta shafi fuskarta, yanzu kam ta tabbatar da ba mafarki take yi ba, da gaske ne komai da ke faruwa a gabanta. Sai dai bata san me za ta yi ba, kukan bakin ciki za ta yi ko kuma na nadama. Idan na bakin ciki ne, anya ya dace ta tsaya tunanin abin da ya kamata da wanda bai kamata ba kuwa? Idan kuwa na nadama ne, ya dace ta tsaya saurara zantuntukansa wanda furta su yake yi ɗaiɗai yana yankewar numfashi da gangar jikinta? Ta yanke jiki ta faɗi ƙasa. Wani irin mummunan bugawa zuciyarta ta yi da mugun ƙarfi, ta zame ta zauna a ƙasa daɓas, tana dafe kai cike da matsanancin tashin hankali. Wani irin laifi na yi maka da na cancanci irin wannan sakayya daga gare ka? Me na yi maka da ka zaɓi ka musguna wa rayuwata, ka wulaƙanta na a idan duniya irin haka? Me na tsare maka dan Allah? Wani irin zunubi na aikata maka da za ka yi min wannan sakayya irin haka? Me na yi maka da zafi haka? Ta faɗa lokaci ɗaya tana jin saukar wasu zafafan hawaye daga cikin idanunta. Cikin damuwa Hajiya Labiba ta ce, ni ma dai tambayar da nake son na yi masa kenan, kika riga ni. Mama kuwa baya ta ja tana dafe kirjinta ga baki ɗaya, ta gama cika da mamakinsa. Hakan yasa bakinta ya mata nauyi, ta gaza iya furta komai sai faman kallonsa kawai da take yi, tana jinjina kai cikin matsanancin mamaki da alajabi. A hankali take ƙoƙarin tattaro maganganunta tana aunawa a mizani da za ta iya fassarawa da yaren da za ta iya ganewa, domin maganganun nasa sun yi mata kama da saukar aradu, nauyinsu ya yi mata yawa. Shi ko Ya'u ko kaɗan bai ji tausayin Faduwa ba, sai ma sake matsawa da ya gabanta yana murmushi, ya kai hannu yana ƙoƙarin riƙo ta, ta yi saurin ja da baya, ta miƙe tsaye tana girgiza masa kai, hawaye na kwaranyo mata. Sake matsawa ya kusa da ita zai kamo ta, ta fashe da wani matsanancin kuka tana girgiza kai kafin ta ce, na roƙe ka dan girman Allah ka rabu da ni, na haɗa ka da girman Allah, dan manzon Allah ka rabu da ni, ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka mai ƙarfi. Yawo ya bi ta da kallo kafin kuma ya mai da kallonsa kan Baba Salahu da ke tsaye yana ta kallonsa cikin al'ajabi. Taɓosa Ya'u yana faɗin, kwashe suka mayar da su gida, dare na ƙara yi. Kallonsa mama ta yi kafin ta ce, ban gane ya kwashe mu ya mayar da mu gida ba, ita Faduwan kuma fa, kana nufin a nan za mu batta kenan ko me kake nufi? Wani irin banzan kallo ya juye ya watsa mata kafin ya ce, abin da nake nufi kenan, ku fita ku bar min gida, ina son zan huta da amaryata. Idan kuma kika zaɓi akasin haka, to ki tabbatar da a yau ba sai gobe ba za ku biya ni duk abin da na kashe muku tun daga kan ranar da na fara zuwa gidanku har kawowa yau da aka ɗaura mana aure. Komai da komai yana na rubuce tsaba takarda. Na gama lissafawa, idan kuka biya ni yanzu nan zan saki yarki ku ƙara gaba, zaɓi ya rage gare shi rijiya, ya faɗa kai tsaye yana kallon cikin tsakiyar ƙwayar idanunta. Baki mama ta rufe cikin kaɗuwa tana faɗin, yanzu ashe dama ba ka da mutunci ban sani ba, ashe abin da ka tanada za ka yi mana kenan ko? To wallahi ba zan taɓa ƙyale ka ba, kuma wallahi sai ka wulaƙanta a dalilin wannan abu. Wani kallo Yawo ya sake watsa mata kafin ya nuna mata hanyar fita yana faɗin, fitar min daga cikin gida tun kafin in sauya tunanina a kanki. Idan kuma kina ganin wasa nake yi, ki jira ni ina zuwa. Yana gama faɗin hakan ya fusgi hannun Faduwa Da ke zuba a ƙasa tana rusa uban ihu, ya ja ta tana turjewa tana ihun kuka, ya shige da ita wani ɗaki kafin ya mayar da ƙofar ya garkame ya rufe, yana faɗin, "Kar ku yarda in sake fitowa in iske ku a cikin gidana, idan ba haka ba kuwa duk abin da na yi muku kuka ja wa kanku." Tsayawa suka yi kallon kallo a tsakanin Hajiya Labiba da kowa mama, kafin Hajiya Labiba ta yi ƙarfin halin riƙo hannun mama da ke tsaye kamar an dasa ta, ta ce, "Mama, mu je dan Allah, kar ya sake fitowa ya riske mu ya yi mana rashin mutuncin da ya fi wannan, dan na ga alamun bai da kunya, zai iya aikata duk abin da ya faɗa." Tana janta da hanzari suka fice daga gidan, yayin da Baba Salahu shi ma ya rufa masa baya da sauri suka fice tare. Ko da suka fito waje kuwa, da ƙyar Hajiya Labiba ta iya lallaɓa mama da ta riko ta bakin motar, ta ce babu inda za ta je har sai Ya'u ya sakir mata ya. Da ƙyar Hajiya Labiba da Baba Salahu suka yi da gasken gaske kafin ta haƙura ta shiga bayan motar ta zauna tana sauke numfashin wahala da tashin hankali, kafin ita ma Hajiya Labiban ta zagaya ta shiga ta zauna a kusa da ita. Kana Baba Salahu shi ma ya shiga ya ja motar suka bar unguwa. A ɓangaren Faɗuwa kuwa sosai hankalinta ya mugun tashi, sai turjewa take tana ihun kuka, amma ko kaɗan ya bai ji ɗigon tausayinta a ransa ba. Haka ya wance kallar da ita a saman wata ‘'yar yaloluwar katifa mai kamar tabarma da ke tsakar gidan. Fashewa ta yi da wani sabon kukan tana faɗin, "Dan girman Allah, na haɗa ka da Allah da manzansa, ka yi haƙuri ka rabu da ni, na tuba, ka taimaka min." Ta faɗa tana jan ajiyar zuciya tamkar numfashinta zai ɗauke ya bar gangar jikinta saboda tsabar tashin hankali da tsantsar damuwar da take ciki. Miƙewa tsaye yana murmushi, ya cire babbar rigar da ke jikinsa ya ajiye a gefe, kana ya kai hannu ya kamo hannunta yana shafawa cikin wani irin salo yana faɗin, "Haba mana amarya Alhaji Muhammad Alamin Zailani, ki haƙuri ki rungumi ƙaddara mana." Fusge hannunta ta yi tana miƙewa tsaye da sauri tana zaro ido lokaci ɗaya tana girgiza masa kai. Murmushi ya saka mata yana ƙoƙarin sake kai hannu jikinta ya riƙo ta, ta ƙara matsawa can gefe ta manne jikinta da bango tana karkarwa da tsiyayar hawaye. "Dan darajar iyayenka ka ƙyale ni, na roƙe ka dan Allah," ta faɗa tana ƙara matsawa baya tare da haɗe hannayenta guri ɗaya alamar roƙo. Matsawa ya da sauri ya riƙo ta lokaci ɗaya ya haɗa ta da ƙirjinsa ya rungume ta yana sauke numfashi haɗe da ajiyar zuciya. Mutsu-mutsu ta hauyi tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma ina, ya riƙe ta gamgam, babu yadda za a yi ta iya ƙwatar kanta. Haka ta gaji da mutsu-mutsun dan kanta ta haƙura ta lafiya a jikinsa, yayin da ta ƙara fashewa da wani kuka mai zafi da matuƙar ban tausayi da sanyaya jikin duk wanda ya saurare ta. Ita kuwa mama ko da ta koma gida, banda sannu da zuwa babu abin da 'yan uwanta suke mata, babu abin da ta ya sake shiga tsakaninta da kowa. Haka ta shige ɗaki ta haye gado ta kwanta tana juye-juye ran ta fal tunanin makomar rayuwar da Faɗuwa za ta yi a gidan Ya'u mai kifi. Tambayar duniyan nan kuwa Abba ya yi mata, amma ta ce mai lafiya kalau babu komai, kawai gajiyar biki ce take na kurkusarta. Daga ƙarshe dai haka Abba ya zura mata idanu kawai ya ƙyale ta ba tare da ya sake tanka mata ba. Ita kuwa Hajiya Labiba tun a daren ranar ta dinga kiran wayar ƙawayensu ta ya gaya musu abin da ya faru, inda Hajiya Lubna sosai abin ya taɓa ta, wanda da yawa ko daga cikin ƙawayensu dariya suka dinga yi suna jin daɗin abin da ya faru da Faɗuwa. Dan dama tuntuni take ba su haushi da wannan iyayen nata na banza na hufi. Kai sarki ubanka talaka. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kai ne zaɓin raina, na gasgata sanda nake maka har a zuci ba zan manta da.